Nijar na samun nata rabo wanda ake lissahi kamar ga shekara yana kaiwa, kamar dai kwatamci ne, miliyar 52 da rabi da ƙasar Nijar za ta samu ko take ga samu. Wani bi zai yi haka, wani bi yalla bai kai haka. Oh, za ta samu haraji a gama da komi da komi dai, kamar dai an ɗauka jimilla tana samu ga shekara kamar miliyar 52 da rabi. Akwai shekarun da ke yin haka nan, akwai waɗanda ba su kai haka nan. Kuma Soraz kashi 60 na China ne, kashi 40 na Niger. Mutane su san da wannan. Ko an biya kuɗin da an ka sa an ka yi ta miliyar 540 da na gayi, akwai wannan kaso. Kenan in ba Niger ta saye shi ba ne, har yanzu da sauran rina kaba bisa kai ga Soraz.
Duk wannan kuma ya danganta ga irin yarjejeniyar da
Yarjejeniyar da an ka yi, haka ne. Bisa kai ga yarjejeniyar da an ka yi ne. Haka ma shi ma bututu na mai, wanga babban bututu na mai mai kilomita 950 wannan, shi ma akwai yarjejeniya, na gaya ma. Kashi 25 da rabi shi an na Nijar. Kenan lissahin da za mu yi, tunda ba a fara saida shi ba, kan mutane su ce an fara saida, ba a fara saida ba.
Sai yaushe?
Lissahin da za a to sai yalla cikin wata mai kamawa na sabuwar shekara, tunda an buɗe yana bisa hanya, tunda ruwa ne amma nauyi gare su.
Sannu sannu.
Sannu sannu suke tahiya. Ana tsammani, ana zato cikin wata mai tashi wannan na sabuwar shekara, wata na farko za su kaiwa, tunda can an yi manyan bututu su ma a cika su. In an cika su, sa'annan jirage su fara zuwa su ɗauka. To mu nuhin ba mu kai bakin mai ƙasar waje ba ne. Yanzu ka san komi an ka ce sai an tashi da sahe ko da jijjibi in ana son a cimma unhwanin tahiya. Son mu, nuhin mu, a yi wata matatsan mai wadda bakin manmu mai biya bututu wannan ba sai ya tafi teku ba. Nan cikin ƙasarmu Nijar za mu tatse shi. Duk unhwanin da a tare da bakin mai, bayan mun hidda man fetur, mun hidda, ana iya roba wagga da ake sa ga gini.
Robobi da
Ana iya magani da shi wannan bakin man. Ana iya taki wanda ake sa ga gonaki.
Takin zamani wannan.
Ana iya man da jirage ke unhwani da shi. Ana iya man da motoci ke unhwani da shi. Ana iya hatta da mai da aka sawa cikin hitilla ƙauye.
Wancan kananzir wanda
Ana haskaka ƙauye, tunda ƙauye ba ko ina ne adda hasken lantarki ba.
Haka ne.
Ka gani, burin wannan matatsan mai sabuwa a yi ta, bakin manmu ba sai ya tafi teku ba. Nan Nijar mu sarrafa shi, mu tatse shi, mu yi abin da zai unhwana ƙasa, ya kama ƙasa arziki, ba mu koma gidan jiya noman goje da sai wanda zai zuwa ya saida ya komo ya yi ma balas, ya ce ma na biya haraji kaza, kuɗin ɗoka kaza. Kai dai kan a yi ta a ƙare abin da za ka
Mai kaza ya tashi da kai, in ji Bahaushe.
Wuce kai, ko aya ma baka samu ka sai aya ka kai ma yara. To ka san ba wannan annuyin ba. Son muka yi 'yan ƙasa su wadata, wada arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa labu saninu.
Insha Allah. Kamar cikin wanga zance da kuka yi haka, akwai tsarin da kun ka yi na sabuwar tahiyar ƙasar Nijar saboda ire-iren waɗannan yarjejeniya da mai kaza ka cin kai a daina yin shi a Nijar?
Ai wannan ba sai na hito na gayi ba ko, amma tun da ka yi tambaya sai in gaya ma. Wannan doka ta farko, masu kashin kura ina suke? Ce babu su.
An ta sake su sun hita.
Sun tahi. Da ca sun kai ba su tahiya.
Haka.
Tunda sun yi tsammanin kama abin na da wadda hurjin musa su yana sarar da mu. Mu abin da zai sarar da mu, abin da 'yan ƙasa za su cewa bisa kai gare mu kuma ya tabbata da haka nan ne.
Abinda Allah zai tambayan mu, mu kasa ba da amsa, shi ne zai sarar da mu, amma ba hurjin Musa ba. Waɗannan matakai da mun ka fara, muna da niyya mu ci gaba da su da rai da lahiya, insha Allah. Duk inda an ka dabaibaice 'yan ƙasa, tunda dabaibiyar fari cikin ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa an ka sata, ita ce wadda ba a gani, kuma ita ce wadda ke ɓanna.
Ta hi muni.
Tunda 'yan ƙasa sai su yi dibin ba su iya tsaida satar da ake yi musu, suna ji suna gani. Takardu shekara 65 suna cuta muna, arzikinmu ana kwashewa. Na yi ma zancen uranium. Uranium ya isa ƙasanmu, duk da abin da ake gayi, har wasu 'yan ƙasa su hito su buɗe baki su ce laka ta hi uranium ɗinmu daraja.
Subhanallah.
To duk da wannan shekara 60 da wani abu, amma ba mamaki ba ne wanda ya ce laka ta hi uranium ɗin shi daraja, kana tsammanin zai tsayawa tsayin daka ya hiddo hakkin ƙasa?
Ba shi ba.
Shi wanda ya taso kilo 5,000 da wani abu, ya zo yana haƙawa, yana kaiwa ƙasar shi, yana tulewa, yana unhwani, ya saida, ya baka abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ko aya baka iya saye ka kai ma yaranka. Jimina ce an ka gasa, an ka ba an ka gasa ko an ka dafa an ka baka kai. Jimina ita ce don a yi zancen gashi. To wannan mun walwale shi, arzikin ƙasa. Bayan wannan akwai zancen kuɗin da muke amfana da su, amma wannan lokaci ne. In lokaci ya yi, ƙwararri bisa kai ga wannan za su hitowa su yi ma 'yan ƙasa bayani ina tahiya take, ina ta kwana. Ka ji maharin tahiya ta can sai jakadar ƙasa, tunda yanzu in ka ɗauki kama Burkina, ƙaramin jakada ne akwai wanda aka ce ma consul.
Consul.
Ya kamata wannan sabuwar hulɗa da ta shiga tsakankaninmu da mun ka ƙarfafa, wadda an ka so a durƙushe tsakankaninmu da ƙasashe, wannan ya kamata wannan sabon nazari da mun ka yi a ce ta zan ambassade ne, kenan jakadar ƙasa ne, ba consul ba.
Ƙarami ba.
So a cikin abubuwa da mun ka tattauna wannan tahiyar da na yi kwanakin baya.
To madalla. Zancen CEDEAO, girma shugaban ƙasa, a ranar yau ɗin nan Lahadi, a yanzu haka ma suna can suna zaman taro inda a cikin shi za a tattauna.